Mutum da Duniyarsa, kashi na 1 da 1, wato 11. Cikin tsananin fushi Ummu ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu, ya isa haka, ya isa haka Alhaji, ya isa haka Zakari. Dama baka cikin lamarinsu, don ka fita yanzu ba zai dame ni ba kuma ba zan ji komai ba, amma ina mai tabbatar maka ko watan wata rana sai ka tuno da wannan maganar taka. A littafi da ya gabata da inda muka kwana kenan, alhamdulillah ala kulli halin, barkanmu da sake saduwa cikin littafin mu mai taken Mutum da Duniyarsa ya dace ya gyara abinsa. Labari ne da ya samu rubutowa daga shahararriya kuma fitacciyar marubuciyar wato Bilin Abdul, inda ya samu ɗaukar nauyi daga Mamar Jole 'yar mutan Nijar, kyautarwa ga mutan Nijar, tukuici ga mutan Najeriya. To, a ci gaba da labarin namu kuwa, ina so ka faɗa wa Alhaji Garba ina matuƙar yi masa godiya akan sakar min yarinya ta da yayi. Sannan kai kuma ina so ka gane tubalin toka baya karko, duk abin da ba a gina shi don Allah ba to baya karko. Abinda kuma aka yi wa yarinya ta wannan na bar wa Allah, shi zai mana hisabi da koma wane ne. Umma na gama faɗan haka ta shigewarta ta bi Jidda ɗaki, yayin da su Walida dama sun shige ɗaki suna jin abin da ke faruwa daga ciki. Inda Abba ya ja kufa ba tare da ya ce wa kowa ƙala bai fice yana jiransa na ɓaci, ba don Allah ya isan da mama ta yi masa ba, mamansa ta yi masa akan ya gana ba, da wallahi yau ita ma saki uku zai mata, amma an riga an saka masa kara da hakan ɗin. Duk wani masoyin Jidda da ya ji wannan labari ya taya ta farin ciki na wannan saki. Washe gari Anti Nafisa ita ma sai da ta zo, inda duk da sauran yan uwa suka zo na kusa suka taya ta murna, har ma da walima sai da suka haɗa ba kaɗan ba, inda suka ɗebi rawansu. Kowa da ya ji labari ya taya Jidda murna da hakan ɗin, tare da shirya wata tare da nema wa Abba shiriya. Yanzu dai matsalar Jidda shine tsoron maza ce kawai matsalar ta, don har yanzu ba ta shan inuwa ɗaya da sautin muryar namiji bare kuma shi kanshi. Iya ƙoƙari dai ana yi mata akan magani don warware sihirin da ke jikinta, amma lamarin ba a cewa komai sai dai san barka kawai. Abba dai ko sisinsa babu balle tambayar yadda jikinta yake, hasali ma ya bar zuwa gidan baki ɗaya, shi a dole wai fushi yake. Sannan ciwon Jidda yakan ce ƙarya ne, ko kaɗan hakan baya damun Umma, don a cewar ta wannan matsalarsa ce. Alhamdulillah jikin Jidda dai ya samu sauƙi, ta ɗan murmure daga raman da ta yi, sai dai kullum tana gida ba ta fita ko ina. Zuciyar tana son komawa makaranta, tana tsoron yadda za ta fita ta ci karo da abokanan gabanta wato maza. A hankali farin cikin gidansu yake dawowa kaɗan kaɗan, sun fara komawa tamkar da. Za ka ɗauka wani tashin hankali bai taɓa ziyartar su ba a kwanakin baya. Yanzu fatan su Allah ya ba wa Jidda lafiya ta dawo normal. Wannan kenan. A kwana a tashi babu wuya a wajen Ubangiji, yau dai Jidda ta gama idda. Har wani ɗan walima su Zara da Anti Nafisa suka shirya na murnar Jidda ta rabu da alaƙaƙai. Umma dariya kawai ta yi musu. Uncle Yahaya ma dai ba a bar shi a baya ba, sai da ya zo aka taya ɓera ɓari tare da shi da maman Sadiq da sauran mutane. A gefen Mustapha kuwa, Malam ya tambayi Malam Mustapha, ya kake gani za mu yi kan maganar wadda za ta wakilci makarantarmu na musabakan nan da za a yi na Saudiya, tunda yanzu dai ɗalibar jarumar tamu ba ta nan, kaga wasu kwanaki ne kawai suka rage da ba su wuce 20 ba, ina buƙatar ganinta in har za a samu. Malam, ni ma abin na damuna, shi yasa nake taƙaice rashin Jidda, amma yanzu ina ga za mu samu ɗaliban da za mu ba ta horo kawai. Eh to shawaranka yayi, Allah dai ya samu dace, a fara tun yanzu. Amin Malam Mustapha. Inda Sheikh Aliyu da ke zaune yana sauraren su ya amsa. Daga nan kuwa wani zance suka ɗora wadda mafi yawanci kan gudumawar da Jidda ta yi ta ba wa makarantarsu ne na samo musu kyaututtuka da ce musu musabaƙoƙi da ta yi. Aliyu dai yana sauraren su tare da nazarin wani littafi ne, amma ƙala bai ce musu ba dan ba huruminsa ba ne, sai dai ƙoƙarin yarinyar da suke ta yabawan ya burge shi matuƙa duk da bai santa ba. Wannan kenan. A ɓangaren su Zara yau za su koma makaranta, Umma na so ta yi aike bayan sun tafi. Dauda almajirin su bai kai ga zuwa ba, ta rasa yadda za ta yi. Ta leƙa ba ta ga kowa ba, fatal yaran anguwan babu. Dawowa ta yi ta kalli Jidda da take hidimar ɗaura abincin rana. Jidda, ko za ki fita ne ki dan je ki siyo mana yis a nan? Yis yis.
Na riga na fara kwaɓa fulawar alkubus ɗin nan. Ki leƙa ko shagon Sama'ila ne da Allah, idan kin gamu da wani yaro kuma ki bashi ya sayo mana. To umma na, barin zai kawai. Ta yi magana a sanye haɗi da ɗaure hannunta, ta sa hijabinta da niƙab tamkar yadda ta saba ta fita. Duk tsoron da ke addabarta yana nan yana tsuma jikinta, hakan ya sa ta isa shagon Sama'ila da ƙyar ta miƙa masa kuɗi. Daidai lokacin da take miƙa masa, hannunsa ya taɓa nata. Ai kuwa wani irin mugun firgita da zabura da ta yi, ta zabga a guje. Duk da ya ɗauko mata abin da ta zo saya bata karɓa ba. Mamaki da al'ajabi ya kama shi, ya biyo ta yana kwala mata kira, amma kaman ƙara firgita ta yake yi. Umma na gyara kawai ta ga ta shigo a guje ta yi ɗaki. Shi kuwa Sama'ila na isowa ya sallama daga tsoro. Razananniyar ƙara ta ƙara yi haɗi da toshe kunnenta, don ita ta shagala ne akan Jidda ta samu sauƙi ya sa ta aike ta, amma da ba za ta aike ta ba, to me yasa ma take wannan firgita haka? Jikinta na rawa ta leƙa don ganin wanda ke sallama. Ganin Sama'ila ne, ta tambaye shi, ya faɗa mata abin da ke faruwa. To Allah dai ba ta lafiya, ta karɓa ta dawo. Take Umma ta kira Uncle Yahaya ta faɗa masa. Babu shiri ya baro kasuwa ya zo ya tsaya shi da Malam Alfa. Tunda suka zo, Malam Alfa ya ga halin da take ciki ya ce, "Ina Malam Yahaya, ina ga ya kamata mu kai Jidda wani waje. Bakin aljani aka haɗa ta da shi, yana da matuƙar taurin kai da naci. Tunda mun yi mun yi ba a samu waraka ba, mu je wani wajen mu gani kawai. Malam, yanda ka ga ya dace haka za a yi, dan ni kai uba ne a gare mu. Ba yadda za a yi, ko ma menene za ka iya zartar da hukunci kan Jidda. Na gode da wannan karamci." Ita mahaifiyar ta ta fito mana da ita. Da ƙyar da siɗin goshi suka samu suka sata a mota da Uncle Yahaya da Umma. Inda suka sata a mota sai addu'a yake mata, amma tana nan a kankame a mota sai wani irin maƙirƙita take yi. Suka bar Umma a gida. Wannan kenan. Tunda suka tafi Uncle ya haike mata addu'a, amma bata daina fisge-fisgen ba. Inda suka isa, halin da Malam Alfa ya ga yarinyar ke ciki ne yasa suka ja mota da gaggawa. Suna zuwa kuwa ya buɗe motar ya fice. Inda suka je, suna isa ko suka tarar da babu shi. Malam Alfa, ya dai, me ya faru ne? An samu matsala Malam Yahaya, Malam Tajuddin baya nan, amma fa an yi min kwatancin wani malami a Gadon Ƙaya, duk da dai shi an ce baya ba da magunguna, amma dai yana taimakawa idan ya ga abin ya tsananta. Na roƙi alfarma ɗaya daga cikin almajiran Malam Tajuddin wani ya raka mu, gashi nan yana zuwa. To baba malam, mu je can ɗin mana, Allah ya saka da alkhairi. Gosulo da suka fara samu a hanya ne ya hana su isa da wuri, sai da aka yi la'asar suka iso daidai bayan an idar da sallah bisa jagorancin liman Malam Liman Malam Abdurrauf kenan. Malam Zubairu ne ya musu kwatance cikin almajiran Malam Tajuddin. Malam Alfa ne kawai da Zubairu suka fito masallaci inda suke nan suna jingine a wurin ɗin. Unguwar ta kasance tsit, sai dai sautin karatun da ke tashi cikin wata sassanyar murya. Alwala su ma suka yi inda suka samu suka shigar da an shiga sallah kai. Uncle Yahaya ne yana nan wajen Jidda don ba a barinta ita kadai. Bayan idar da sallah mutane suna fitowa ɗai ɗai ɗai, kowa ya gama fitowa aka bar malam da wasu tsirarun mutane a masallaci. Malam Alfa suka ƙarisa gare shi wadda yake shirin fita da mutunta juna. Malam Alfa suka gaishe shi. Zai yi magana Malam Alfa ya shi Malam Alfa shekaru da yawa dan malam ya girmi Malam Alfa. Shi kuwa Malam Zubairu ya gaida shi kan ya masa bayanin abin da ke tafe da su, ya jinjina kai ya amsa da to shikenan. Suka fito. Ana ƙoƙarin fito da Jidda daga mota za a shige da ita cikin, Malam Mustapha ya iso. Da mamaki yake kallon Uncle Yahaya da ke share zufa saboda riƙe Jidda da yake fama. A'a Malam Yahaya, kai ne yawa unguwar tamu, da fatan dai lafiya? Juyowa ya kalle shi da son ganin mai magana. Da mamaki ya ce, Malam Mustapha, dama nan unguwar kake? Alhamdulillah, na yi farin cikin ganinka. Jidda ce babu lafiya shine muka kawo ta nan. Allah sarki, to Jidda dai tana wace Jidda? Wadda na sani, wadda aka yi bikinta watannin baya da suka wuce? Kwarai kuwa Malam Mustapha, ita ce. Subhanallah, ina mijin nata, me ya faru haka? Labarin yana da matuƙar yawa, don Allah mu je samu dai malam na jiran mu tukunna mu je ciki. To babu laifi, ina ga a matsar da motan gaba kawai zai fi saboda idon jama'a. Shawarar Malam Mustapha aka bi, aka matsar da mota kusa da ƙofa sosai ta yadda ana fita da ita babu mai ganin ta za a shige. Tunda aka shigo da Jidda cikin falo, Malam Abdurrauf Maina take wani irin jijjiga da fisge-fisge haɗi da ƙoƙarin guduwa.
Tausayin Jidda da tunanin yaushe ta gamu da wannan larura ne ya kama Malam Mustapha, sai dai ba shi da zarafin ƙarin bayani a halin da take ciki yanzu. Maganar Malam Abdulra'uf ne ya katse musu tunani, ya mai da hankalin shi gare su. Kallon onkul da yake ta faman kokuwa da Jidda tare da faɗin, "Sake ta kawai malam, in an sake ta guduwa za ta yi, kar ka damu, sake ta." Murmushi kawai ya tare da cewa, "Ba damu, kar ka damu, sake ta, insha Allahu ba inda za ta je." Take onkul ya sake ta, inda kawai ta kama buge-buge da wani irin gunji, ga zufan da take ta haɗawa tamkar babu fanka a falon ɗin. "Malam Mustapha, jona min turaren nan na gefenka." "To malam." Inda Malam Mustapha ya amsa da girmamawa. Malam Abdurrauf ya fara zabga, ya zuba garin magani na turare na bakin hayaƙi da ke tashi, sai buge-buge Jidda take ta yi da hauka, hakan ma da gunjin da take yi sai mugun ninkin ƙaruwa, amma kuma ta ƙi magana kamar yadda malam ke buƙata a yi magana. Mintuna 15 ana abu ɗaya, lamarin na neman cin tura, ga dai alamun shaɗani a tattare da ita, ta jikkata, shi ma ya jikkata, amma ya taurin kai ya hana shi magana. Malam ya tsaya daga tofa ma Jidda addu'a da yake, ya fito tare da cewa, "Malam ya haya, ku zo mana." Inda suka fito suka biyo shi zuwa zaure na zaurensa da yake waje. A rukunin kujerun da suke wurin suka zauna, inda yake kallon su ya sharta gume ce, "Wato maganar gaskiya, yarinyar nan akwai sihiri mai mugun ƙarfi da aka yi mata. Bisa alamu an yi shi ne cike da makirci mai wahalan fassaruwa. Shaiɗanin da ke tare da ita ya ƙi magana kuma ya ƙi nuna kansa, alhali kuma ya nuna yana jin jiki da addu'o'in da ke ratsa shi. Za ku iya kammin ƙarin haske akan lamarin?" Kan Onkul ya haye magana, Malam Mustapha ya sanarwa malam wace ce Jidda. Sosai Malam Abdurrauf ya yi mamaki don bai gane ta ba. Hankalinsa ya ƙara tashi, ya fara tambayar Malam Yahaya yadda aka yi haka, me ya faru da Jidda bayan ga baki ɗaya da yin aurenta bai wuce wata 5 ba. Kai kawai Onkul Yahaya jinjina, kansa na duke tare da hawayen da ke zuba masa, ya fara yi wa malam bayani dalla-dalla kan aurenta da sanadinsa, har ma in karewarsa da na sanadin matsalar da take ciki a yanzu. Ran Malam Abdurrauf ya ɓaci sosai ganin ga tsananin tausayin Jidda da ƙaunarta da yake ƙara ratsa zuciyar shi ba kaɗan ba, tare da yi wa mahaifinta fatan shirya, saboda wani mugun burinsa ne zai sa rayuwarta a garari. Lallai lokacin nan da ya san auren da za a yi wa Jidda kenan, ko da nuna ƙarfi ne da sai ya aura wa Aliyu ita, amma babu komai. Ya ɗauki hakan a matsayin rubutacciyar ƙaddara a gare ta, babu mahalukin da ya isa ya goge ta. Kuma malam na cikin tattaunawa da zuciyarsa suka ji sassanyar muryar Malam Aliyu cikin sallama. Baki ɗaya suka amsa suna kallon sa. Dawowar sa kenan. Sanye yake cikin shadda boil ruwan ƙasa mai haske, hularsa ita ma ruwan ƙasa ta ɗan yi duhu kaɗan, hannunsa riƙe da waya da kin mota wadda ya saya tun bayan aurensa da Maimunatu. Kallo ɗaya zaka masa ka fahimci hankalinsa na kwance, ya yi ƙiba, ya yi fayau da shi, alamun kwanciyar hankali da nutsuwa a duniyarsa. Ɗaya bayan ɗaya biya gaida su, bayan ya ba su hannu ya gaida mahaifinsa tamkar menene. Malam kallonsa yake tamkar an ce zai ga warakar Jidda ko maganinta a jikinsa. Kallon Malam Mustapha yayi yana faɗin, "Ashe dai kana nan." Kallonsa Malam Mustapha yayi kai, "Eh, tun bayan la'asar da na zo na sanarwa malam yarinyar, na zo in sanarwa malam yarinyar da muka zaɓa ne." "Masha Allah, to bara in je ciki kafin ku gama sai na dawo." Ya miƙe, malam ya dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. "Na'am baba," ya amsa yana mai da kallonsa gare shi. "Ku je cikin falo na kai da Malam Mustapha, akwai yarinyar da take da larura, ka duba min ita." A sanye ya amsa da "To baba." Malam Mustapha na gaba yana biye da shi. Jidda na kwance ta yi ligib kamar matacciya, wadda tun da malam suka fita sai kawai ta bar abin da take ta nutsu. Dama matsalar ta maza ne abokanan gaban nata, kuma sun fita, amma su Malam Mustapha na shiga ta fara fisge-fisge da buge-buge da ƙaran da tafi wadda take yi na baya na ɗazu. Hannu ɗaya Malam Aliyu ya sa ya toshe kunnensa yana limshe idanunsa don jin ƙaran har cikin kwanyar kansa. Ganin za ta fice daga ɗakin ne Malam Mustapha ya yi azamar zungurinsa da hannunsa, ya buɗe jajayen idanunsa da suka sauya, ya cire hannunsa ɗaya da ya toshe kunnensa, ya fisgo hijabinta ya maido ta baya tare da faɗuwa ta yi yarab tana wani irin bankara da jijjiga. Tuni idonsa sun kaɗa sun yi jajir, ɓacin rai ya bayyana a tare da shi. Kar ku manta fa, tun kafin Aliyu ya je Saudiya dama yana sai da magungunan musulunci da dama. Kallon Jidda kawai yake wadda take takuruwa jikin bango tana kyarma.
Sai da kunkunuwa da take fuskanta na cikin hijabi. Ya ja kujera da roba da ke gefe ya zauna nesa da ita, ya mata nuni da hannu, ƙare mata kallo, ya nuna Malam Mustapha da ke tsaye yana kallon shi da ya bashi ruwa. Take Malam Mustapha ya ɗibo masa ruwa a kofi ya karɓa, ya yi addu'a. Yana gama addu'a ya kalli Jidda da har yanzu take matso-matso, ya taka daidai wurin da ya ƙariso inda take ƙudundune a cikin hijabi. Ruwan da ya addu'an nan ya watsa mata a jiki, ji kuka yi ta sake wani uban ƙara da ihu. Bai saurare ta bai ci gaba da shi watsa mata ruwan nan, tana haɗuwa da bango tamkar wadda za ta fasa ta fice. A ransa a ɓace, amma hakan bai hana muryarsa fita da sanyi ba. Kai wani irin mugun baƙin shaiɗani mai taurin kai ne, wato duk azabtuwan da kake ba za ka yi magana ba. Shiru Jidda kawai ta yi, ko in ce aljanin da ke jikinta. Kyale shi Aliyu ya yi tare da ƙara kallon Malam Mustapha ya ce, da Allah taimaka min da Ƙur'ani mana. Cikin Suratul Baƙara ya fara karatu. Karkarwa da wani irin ƙara jijjiga take yi, tana wani irin zufa mai ban mamaki. Babu inda zan je, ba zan fita ba, ba zan fita ba, na ce muku ba zan fita ba, ku daina ƙona ni. Waɗannan su ne kalaman da suke fita daga bakin Jidda. Hakan bai sa Malam Aliyu da Malam Mustapha da shi ma ya ɗauki nashi yakan taya shi ba ci gaba da jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma cikin surori daban-daban na addu'a. Sosai da sosai ta yi matuƙar jikkata, tun muryarta na fita daga ƙarshe ma har ya daina fita, zubewa ƙasa ta yi tamkar wata matacciya. Hakan bai sa Malam Aliyu ya tsaya da karatu ba sai da aka ɗauki wajen mintuna 15 da zubewanta kafin ya dakata. Jin numfashinta suka yi tana bacci. Sassauta ajiyar zuciya. Sassanyar ajiyar zuciya Malam Sheikh Aliyu ya sauke haɗi da rufe Ƙur'ani, ya kalli Malam Mustapha da yake rufe nashi shi ma. Wace ce ita wannan ɗin kuma me matsalarta? Malam Mustapha ya nisa ya fuskance shi, fuskar shi da damuwa yake faɗa wa Aliyu komai game da Jidda, har ma da yunkurin haɗa su aure da malam da ya yi da ita tun farko, amma suka iske mahaifinta ya mata miji. Aliyu ya yi shiru tare da ƙarewa Jidda kallo, inda ya mai da kanshi wani wuri na daban. Mutum ne mai tsananin tausayi da damuwa akan damuwar wani. Hawaye sun cika masa idanu, ya zaro hankicif daga aljihunsa ya saurin share su ba tare da Malam Mustapha ya tsaya daga magana ba, ya tashi ya fice. Inda su malam suke zaune ya ɗan kalla kan ya kauda idonsa gefe don kar malam ya fahimci me yake faruwa ko ya fahimci ya yi kuka. Baba, ina zuwa, su jira ni kaɗan. To Malam Ali, sai ka dawo. Malam ya magana da murmushi. Yana fita Malam Mustapha ya fito, kallonsa kawai yayi, ya ce, me ya faru ne Malam Mustapha? Ba dai wani abu ba, ta samu bacci ne, ina ga magani zai kawo mata. To alhamdulillah, Allah ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu har da wadda muke gani mun fi ƙarfin sama. Amin malam, suka amsa baki ɗayansu har da uncle. Cike da zoliya malam ya ƙara kallon Malam Mustapha ya ce, hala abokinka ya yi halin nasa ko? Malam Mustapha ya yi murmushi tare da bawa malam amsa. Ai wannan wajibi ne ga Aliyu, sai dai idan bai ga abin da ya taɓa zuciyarsa ba. To Allah dai ya kyauta ya kiyaye kawai, yaro duk ya mai da kansa kamar wani mace, abu kaɗan sai ya fara hawaye. Murmushi dukansu suka yi. Uncle Yahaya da ke zaune na sauraron su sosai. Uncle Yahaya yana jin ƙaunar Aliyu da samun nutsuwa kan maganar da suka gama da malam yanzu, wadda da shi ne za a aura masa Jidda. Mintuna 30 da tafiyan shi sai ga Sheikh Aliyu ya dawo ɗauke da farar leda madaidaiciya, ya zauna ya buɗe ledar dalla dalla ya masu Uncle Yahaya bayanin yadda Jidda za ta yi amfani da magungunan nan kafin ya ɗora da faɗin. Idan kuma da damar yadda za ku tura wani ya je can gidan da ta baro ɗin ya yi mana bincike, to shi kenan da buƙatar haka. Akwai abin da aka ajiye ko kuma aka binne wadda yake sa aljanin koda ya tafi ya dawo jikinta. Abin da na lura da shi kuma shine aljanin shine yake tsorata ta in ta samu kusanci da namiji. Alamun wannan shine tushen sihirin da ke jikinta yana can gidan da ta baro. Dole sai mun samu mun rusa wannan kullin nasu tukun, da izinin Allah komai zai daidaita. Insha Allah idan ta ci gaba da amfani da waɗannan magunguna, sannan tana tsaye da yin askar da sallah da addu'o'i kan lokaci, to babu ta kuma kiyaye da yawo babu ɗan kwali da yawo ba takalmi a tsakar gida. Haka zalika ta kiyaye wajen sauraron waƙoƙi ko shiga bayi babu addu'a, da yawaita kusanta kanta da Alƙur'ani, to muna fatan dacewa wajen samun sauƙinta insha Allahu. Alhamdulillah, kowa ya maimaita tare da fatan dacewa. Uncle Yahaya ɗora da faɗin, za mu ga yadda za a yi a bincika insha Allahu. Mun gode sosai, Allah ya ƙara girma da haƙurin taimakon bayan Allah. Dukansu suka amsa da amin. Aliyu ya amsa leɓɓansa Suka motsa, ya miƙe tare da faɗin, "Za ku iya tafiya da ita yanzu." Suka amsa da to, inda ya yi yunƙurin shigewa cikin gida. Da sauri Uncle Yahaya ya ce, "Malam, ba mu yi maganar kuɗi ba kuma." Murmushi kawai ya yi ba tare da ya juyo ba, ya ce, "Allah ya bata lafiya," ya shige gida. Uncle Yahaya ya mai da kallonsa ga malam zai yi magana. Murmushi kawai malam ya yi tare da wucewa. Malam Yahaya, wani maganar kuɗi kuma? Tunda ka ji bai yi maka maganar kuɗi ba ya ce haka, to ba zai amsa ba ne. Kawai Allah ya bata lafiyar shine fatanmu. Amin malam, Allah ya saka da alkhairi, ya albarkaci zuri'a, ya ƙara girma. Kowa ya amsa da amin. Uncle Yahaya take ya mai da Jidda gida da bata san me ake yi ba. Aka sa ta a mota har ƙofar gidan malam da Malam Mustapha ya rako su suna niyyar tafiya. Aliyu ya fito, hannu ya ɗaga musu ya wuce domin haramar ɗauro alwalar sallar magariba da ta gabato. Wannan kenan. A can gida kuwa su Umma suna nan a zaune jugum jugum, ita da Walida da maman Sadiq da Anti Nafisa da Zara da kuma sauransu, wadda ba su san inda Jidda take ba kuma sai kawai a haka. Alkubus din ma da Jidda ke ƙoƙarin ɗaurawa, Anti Nafisa ce ta ƙarisa don Umma ta kasa taɓuka komai tunda aka fice da Jidda daga gida. Su Zara tunda suka dawo makaranta suka ji halin da 'yar uwansu ke ciki suka fara kuka. Alkubus din da kuma ana gama shi babu wadda ko ya kalle sa. Jin tsayuwar mota ne sa su suka miƙe suka leƙa, suna ga an shigo da Jidda da take bacci har yanzu. Uncle Yahaya ne ya biyo su da ledar magani bayan ya yi wa Malam Alfa godiya. Shi ma yana ajiye ledar ya fita masallaci don kiran sallar magariba da ake. Jin kaɗan Jidda kan dai ɗakin Umma aka kai ta aka kwantar da ita, suka fito domin haramar sallar magariba. Ko babu komai dai hankalinsu ya kwanta yanzu. Wannan takaitacce kenan daga littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa. Ya dace ya gyara kayansa da kansa. To alhamdulillah. Da fatan dai kuna nan lafiya. Kun je ni shiru. To mu je zuwa. Bayan Uncle Yahaya sun dawo daga sallar magariba suka zauna suna maganar Jidda. Bayani ya musu akan abin da ya faru, inda ya ɗora da batun da Malam Aliyu ya yi da buƙatar a je gidan Alhaji Garba a yi bincike inda ta bari. Kowa ya jinjina maganar domin wannan abu ne mai matuƙar wahala a gare su. Dama can babu wata alaƙa ko dangantaka tsakani, ga kuma batun nan na Jidda da ya gifta. Abba Kande sun san ba zai ba su haɗin kai ba, ƙila ma idan suka masa bayani su rusa komai. Hindu dai ita ce abokiyarsu, da abokiyar zama ce ta ƙwarai, da sai ta taimake su tunda ita gidan zuwanta ne. Sun tattauna akan mafita ba su samu ba, an bari sai an yi tunani kan a samu hanya mai bullewa tukunna. Sun ɗan samu kowa ya ci abinci, amma zukatansu danƙare da neman mafita. A can kuwa tunda suka idar da sallar magariba ya yi wa malam sallama ya nufi gida. Ya san ɗalibai na can na jiransa, fatansa sallar isha'i ta riske shi a can kamar yadda ya fata kuwa ya dace kuwa, duk da ba wani nisa ba ne tsakanin gidansa da na malam ɗin. Ya iske ana kiran sallar isha'i, alwala ya kawo ya ɗaura ya shige masallaci. Bayan sun yi sallah suka yi zaman karatu, bai shige gida ba sai ƙarfe 10 saura. Cikin sassanyar muryarsa ya yi sallama. Maimuna da ke kwance cikin kujera tana kallon Sunna TV ta amsa, ta tashi zaune tsaf take cikin kwalliyarta, kamshi take bugawa. Murmushi suka yi wa juna yayin da Aliyu ya buɗe mata hannunsa alamar ta zo. A hankali ta shige jikinsa tana faɗin, "Na yi kewarka Annur." "Ni ma haka Habibati," Malam Aliyu ya faɗa cikin kunnenta. Fuskarta da murmushi har yanzu ta ɗago ta kalle shi, goshinta ya sumbata da leɓɓanta kafin kuma ya ce, "Me kika tanadar min sarauniya?" Cikin kashe ido da murya ta ce, "Komai na tanadar maka, har da abin da malam ya hana faɗa." Dariya dukansu suka yi a tare. Aliyu ya ja hannunta tare da faɗin, "Mu je ki faɗa mini, ba zan faɗa wa malam kin faɗa ba." "Yaya Ali, ka cika wayo wallahi." "Anti Maimun, kin cika wayo ke ma ai." Aliyu ya yi magana yana hararanta suka shige. Da taimakonta ya yi wanka suka fito falo. Kullum dare fruit shine abincinsa, dab da zai kwanta kuma yakan sha haɗaɗɗen shayi irin na Larabawa kofi ɗaya. Don haka Maimunatu take ƙoƙarin ganin ta haɗa masa inda ta yi masa komai. Ya mai da hankalinsa ga tafsirin da ake yi a Sunna TV wadda ya tayar da Maimunatu take kallo, har ma ta gama ajiyewa na abin da duk take yi da abin da zai buƙata ta tanadar masa. Yaya Aliyu.
Maimuna ta yi magana a shagwabe. Ya juyo ya kalle ta ba tare da ya amsa ba, da ido ta masa nuni da kayan gabansa. Ajiyar zuciya ya sauke kan ya sauko ƙasa kan kafet ya zauna, ita ma ta zauna. Suna shan kayan marmari, suna kallon tafsir lokaci lokaci, kuma suna magana idan ta kama. A can gefe guda kuwa, jikin Jidda dai da sauƙi, bata farka ba sai ƙarfe 10, inda mijin Anti Nafisa ya zo ɗaukanta domin su tafi. Uncle Yahaya ma zai ɗauki matarsa daidai lokacin ta farka, abin da ya dakatar da su daga tafiya kenan. Alhamdulillah, normal ta farka, duk da dai tana raɓe-raɓe saboda ganin maza kusa da ita. Zara ce ta haɗa mata ruwan wanka, ta taimaka mata zuwa banɗaki, ta je ta dawo inda tana jiranta. Bata daɗe ba ta fito da alwala, sannan ta yi ɗaki. Bata shafa mai ba, kayan da Walida ta fitar mata ta Hausa ta sa ta hau ramuwar sallolin da ke kanta. Uncle Yahaya ne ya bar musu gidan sai da suka ga ta ci abinci tukun suka tafi, bayan ya musu bayanin yadda za ta sha magungunan ta kuma kwanta saboda jikinta babu ƙwari, suka yi sallama suka wuce gida. Wannan kenan. Kafin dai rufe wannan babi, washe gari normal Jidda ta tashi, wadda bai sani ba ba zai ce ta shiga wani hali jiya ba. Ko da Uncle Yahaya ya zo duba ta, ɗaki suka shige ta ɓuya. Bai damu ba, shi dai ya san ba wai yin kanta ba ne. Sallama ya musu ya wuce kasuwa. Da ƙwarin gwiwa su Zara ma suka tafi makaranta. Tun daga wannan lokaci abubuwa suka ci gaba da sassauci a wurin Jidda, duk da har yanzu ba ta son namiji a kusa da ita, amma dai yanzu ba ta fita hayyacinta ko firgita, tana samun sassauci, tana kuma addu'o'i da magani da ruwan addu'a yake yana ƙarewa za a aiko mata da wani daga gidan malam. Malam Mustapha da kansa zai zo ya mata maganar makaranta saboda suna so ta je Saudiyan nan. Tun da suka ji bata da aure suka ajiye batun wacce suka zaɓo, suka mai da burinsu akan Jidda. ‘Yan ajinsu sun yi matuƙar farin cikin dawowarta, musamman ma Madina, kuma himma suka ƙara sosai wajen yi mata tirenin yadda za ta samu gogewar ilimi sosai abin na bin da bin ƙa'idodin gasa, kuma tana ƙoƙarin mai da hankalinta, duk da dai duk lokacin da malami zai shigo musu karatu ba ta da nutsuwa har ya fice, amma a haka take dagewa da yawan addu'a domin samun ƙwarin gwiwa har ya fice daga aji. Duk wasu dokoki da Malam Aliyu ya gindaya mata ta kiyaye, alhamdulillah tana ƙoƙari. Dama can ita ba mai wasa da irin waɗannan abubuwan ba ne, zama cikin shiri ko yaushe, zaman sihiri a jikinta ƙaddara ce daga Ubangiji wadda ke jarabtar bawansa a lokacin da ya so a kuma sanda ya so. Wannan takaitacce kenan. Shirye-shiryen tafiyan gasa dai ya kan kama, duk wani abin da ake yi Abba bai sani ba. Rabon shi da gidan wata 4 kenan, kuma yana zaune a garin ba inda ya je. Alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ɗin ma da yardan Allah ko su zo tare ko kuma dai ba su zo tare ba. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.